الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 16 ga watan Zulƙada na wannan shekara ta 1445 hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 24 ga watan 5 shekara na 2024 miladiya, a wannan masallaci Masjid Himmat, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 12 a cikin wannan littafi mai albarka, wanda a yau insha Allah za mu tashi kan babi na 13. Babi na 13, mala ya ce babun nafaqati, babi da zai yi magana akan abin da ya shafi ciyarwa. Yan ce annafaqat shine nau'in abin da mutum zai cire na dukiya don hidimtawa musamman waɗanda Allah Ta'ala ya wajabta masa ya hidimtawa, ɓangaren ciyarwa da sauran duk bukatu dai da ake yi wa waɗanda ɗawainiya ko ɗaukan ɗawainiya. Annafaqat yana nufin ɗawainiya da mutum ke yi, ciyarwan da sauran biyan bukatu na bukatun waɗanda Allah Ta'ala ya ɗaura maka biya musu buƙata gwargwadon yadda Allah ya sare maka. To irin wannan taimako da irin wannan ciyarwa yana nan daraja-daraja da mataki-mataki. Sannan kuma abu ne wanda Allah Ta'ala da kansa ya yi umarni da shi. Kuma ciyarwa yana daga cikin abu mai falala, mai daraja, wanda ke ɗaga darajan bawa. Kamar yadda Allah Ta'ala ce, wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. To infaki yana daga cikin dangin alkhairi wanda bawa ke samun ɗaukakan daraja a gun Allah Subhanahu wa Ta'ala. To shi infaki yana nan mataki-mataki, da sannu za mu ji insha Allah wanne ya fi sannan sai wanne a cikin wannan babi mai albarka. Malam ya buɗe babin da hadisai na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko, an Aisha radiyallahu anha qalat: dakhalat Hindu bintu Utba imratu Abi Sufyan ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalat: ya Rasulallah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun la yu'tini min an-nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya illa ma aqastu min malihi bighairi ilmi, fahal alayya fi dhalika min junah? Faqala: khudhi min malihi bil ma'rufi ma yakfiki wa yakfi baniki. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi an Aisha radiyallahu anha, an karɓo shi daga Nana Aisha, Allah Ta'ala ya kara mata yadda. Qalat, Nana Aisha tace, dakhalat Hindu bintu Utuba, Hindu yar Utuba ta shigo. Wacce ce Hindu yar Utuba? Ita ce imra'atu Abi Sufyana, matan Abu Sufyan. Wato ta shigo wa agunwa ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gun Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kenan bayan ta musulunta ko? Hindu ita ce yar Utuba. Utuba an kashe shi a yaƙin Badar. Haka kuma an kashe baffanta mai suna Shaiba a yaƙin Badar. Haka an kashe ɗan uwanta mai suna Walid bin Utuba a ina? A yaƙin Badar. Kafin ta musulunta, wannan yaƙi da aka yi shi na Badar, tana nan bata musulunta ba a lokacin, da ita da mijinta duka Abu Sufyan. To waɗannan mutane da aka kashe babanta da ɗan uwanta da baffanta ya ɗaga mata hankali ƙwaran gaske, ya ɓata mata rai. Shi yasa shekara da ta zagayo aka yi yaƙin Uhud, aka kakkashe da yawa cikin sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Musamman kuma aka kashe Hamza, baffan manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daga cikin wanda ya musu barna a bara a yaƙin Badar. Ta ji daɗi bayan alwashi da ta yi dama sai ta kashe shi, saboda jin ai ya kashe mata babanta a Badar. Ta ji daɗi, kuma ya tabbata har ta je ta tsaga cikinsa, ta cire zuciyarsa, ta lasa, ta jefar, wanda burin ta ya cika da haka. Malamai suka ce lasan zuciyarsa da yayi da ta yi, tun daga ranar sai ya zama na ƙiyayya da kafurcin da ƙiyayya da take wa musulunci sai ya fara komawa baya. Kuma a haka lokacin da aka yi fatahu Makka, mijinta bayan ya musulunta, Abu Sufyan, don an kama shi a ainihin yaƙin Badar, yana daga cikin wanda aka kama a yaƙin Badar. Bayan an kama shi, an je da shi gaban manzo sallallahu cikin fursunonin yaƙi. Babban annabi Abbas shi ya ba shi kariya, shi ya masa ijara, tunda abokai ne. Shi ya ɓoye shi, ya je da shi gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. To tun a lokacin shi Abu Sufyan sai ya musulunta. To bayan ya musulunta, ita ma daga baya ta musulunta, ita Hindu kenan. A yaƙi a fatahu Makka, a fatahu Makka an kama Abu Sufyan, sannan ya musulunta, ita ma daga baya ta musulunta. To bayan musuluntanta sai ta zo gun manzo sallam, ta zo gun Nana Aisha, ta yi nemi izini ta ga manzon Allah, sai take kawo wannan ƙara. Abu Sufyan nan suna tare tun a jahiliya, bayan ya musulunta ita ma ta musulunta. To sai ta zo tana faɗan wani irin halinsa da ta daɗe tana fama da shi, tana neman mafita a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mata ta rasu hijira na da shekara goma sha abun nan 18. Abu Sufyan ne ya daɗe bai rasu ba har sai lokacin mulkin wa khalifancin Sayyidina Uthman radiyallahu an. To a taƙaice wannan mata Hind tana da tarihi kwaran gaske. In kana karanta magana abu da shafi ta farkon musulunci, tarihin farkon musulunci, zaka ga bayaninta a ciki da irin ƙiyayyanta. To amma ta musulunta daga baya, har gashi muna karanta hadisin ta ko. Ta zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulallah, inna Aba Sufyana, kaga Abu Sufyan ɗin nan mijina, rajulun shahihun, mutum ne marowaci, kuma ga son kayan wani. Shine ma'anar ashuh. Ashuh shine rowa gami da kwaɗayi. Rowa kaɗai ana kiranta bukhul ko? In ta yi muni da yawa, ga rowa ga ƙin ga mako, in ya haɗu da rowa da mako duka suna zama, akwai bambancin rowa da mako ko? To wani suna haɗuwan mishi, ga rowa ga mako. Mana Abu Sufyan Allah ya bashi dukiya, amma marowaci ne, mai mako ne, mai kam ne, har ya kai ga ta ce, ya Rasulallah, la yutini min nafaqatin ma yakfini wa yakfi baniya, hatta abinci da za mu ci duk dukiyarsa baya iya ɗaukan ya bani abun da zan ci ni da ƴaƴana mu ƙoshi. Ta kawo wannan sirri gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce, illa ma akasu min mali, tun da muke ya Rasulallah, tun a jahiliya, sai fa abun da na eba, na faki idonsa, na eba daga dukiyarsa, bi ghairi ilmihi, ba da saninsa ba. Wannan kawai nake amfani da shi ni da ƴaƴana, sai mu ci mu ƙoshi. Fa hal alayya fi zalika juna? Yanzu fatawa ta zo, ya Rasulullah, na daɗe haka muke rayuwa, shin ina da laifi akan haka? Lallai abun da yake ba mu baya isa, lallai ni kuma bana iya jimriyar haƙurin yunwa da ni ƴaƴana, nakan faki idanunsa in ɗan ɗauki wani abu da zai biya mana buƙatu cikin kuɗi ko abinci in mana ni da ƴaƴana da ƴaƴansa ɗin kenan. Ta haka ne kawai muke iya ƙoshi, amma in don shi da kansa ne, idan mudu ɗaya ne yake isan mu mu ɗan yi dama dama, to shi kwatan mudu zai ba mu. Ɗabi'arsa kenan. Muna da Abu Sufiyanoni yanzu ko babu? Eh, akwai su ko? To amma mu yanayi ne ko? Ya kamata matan su gane haka. Wani ɗin abun ka na? To kaji. Ta ce, ya Rasulallah, sai abun da na faki idonsa na eba, shin ina da laifi akan haka? Faqal, manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata, khuzi min malihi bil ma'rufi, ki eba daga dukiyarsa ya uwar gidan Abu Sufyan, bil ma'rufi, amma da kyautatawa. In kin je eba ko asto ko a aljihunsa zaki ɗau wani abu na cefe ne, bai sani ba tunda bai iya baki, ki ɗauki abun da iya abun da zai ishe ki, shine ma'anan bil ma'rufi.
Iya abun da zai ishe ki, ma yakfiki ɗin kenan, wa yakfi baniki, abun da zai ishe ki ya ishi ƴaƴanki. Manzo Allah sai bata wannan fatawa, muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim ne. Malamai sun fitar da hukunce-hukunce da yawa ƙarƙashin wannan hadisi. Kaɗan daga ciki akwai bayanin cewa idan misali abu ne da ya kama na ƙara ko na neman mafita, babu laifi don ka faɗi sirrin misali irin wannan, ko matarka ka je misali neman fatawa ne gun malami, ka faɗi abun da bai kamata wani ya ji ba sai shi, don ya san irin fatawan da zai baka addinance. Ɗaya kenan ko? Ko kuma ita miji mata ɗin ta je ta faɗi wani ɗabi'a na mijinta wanda a bisa ka'ida bai kamata take faɗa ko ina ba, amma in wurin neman fatawa ne ko neman mafita ne, babu laifi ta faɗi wannan, bai zama giba ba. Shine ka ambaci abun da mutum bai son a tona masa asiri a kai, ka faɗa don neman mafita a irin wannan. Kaga wannan wani sirri ne shekara da shekaru tana mai riƙe da shi. Ita dai kawai abun da take yi, tunda ta riga ta karance shi, bai iya bata abun da yake isanta da 'ya'yanta, abun da take yi kawai shi take yi ta saba yi. Takan faki idonsa ta ɗauki abun da yake isansu, ta biya musu bukatunsu ita da 'ya'yanta. To yanzu kuma musulunci ya zo, da can suna rayuwa ne na jahiliya, ba san wani abu haramun, wani abu halal, wani abu mai kyau, wani abu mara kyau ba. To yanzu ta ji musulunci akwai dokoki ko akwai haram, akwai halal, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai wuta, akwai aljanna, akwai lada, akwai zunubi. To kenan dole a yi taka tsantsan. Shi yasa ta zo ta ce fato ga abun da ta daɗe tana yi, shin hakan laifi ne? Manzala ce mata a'a, babu laifi. Malamai suka ce babu laifi irin wannan faɗan irin wannan sirri don neman mafita. Ɗaya kenan. Sannan kuma babu laifi ga mace in Allah ya haɗa ta da irin wannan miji kuma yana da shi ba bai da shi ba. Wani zaka tarar yana da shi, haka Allah ya shi, shi mako ne ɗin yadda ake faɗi ko mutum ne mai mako, batun akwai akwai, amma sai ya bar iyalinsa da yunwa, ya bar ƴaƴansa da yunwa, ya bar matansa da yunwa, ya bar ƴaƴansa a wulaƙance, ba sutura, kai ko makaranta irin tarbiyya da ya kamata na wajibi ba zai iya ba su ba. Mun fahimta? To hatta makaranta ɗin biya musu da sauransu, in mace ta ga sai ta wannan hanyar kaɗai za ta bi yaransu su iya samun haƙƙi, yana da shi ba bai da shi ba, in ta yi wa yaranta da kanta ba ta yi laifi ba. Mun fahimci wannan? Amma da sharaɗin bil ma'rufi, da sharaɗin ya zama na shi ya gagara sauke haƙƙinsa, an gane ɗabi'arsa ne, shi bai iya badawa, sai dai a yi da yunwa, kuma ba babu ba, akwai. Mun gane wannan? Sai dai a zauna haka kawai, wato ainihin a cikin wahala, alhali Allah ta'ala ya sare yadda za a rayu wato da sauƙi. To irin wannan babu laifi ga ita mace, wato idan ta ɗauki daga abunda mijinta ya mallaka ta biya wa kanta da ƴaƴanta bukatunsu na yau da gobe, in ta yi shi bil ma'rufi ba ta da laifi a shari'a. Infaki kenan. Sannan yana ƙara tabbatar da cewa ciyar da ƴaƴa da me da mata wajibi ne ko? Ubangiji ta'ala ce wa ala mauludin lahu wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Kai uba da ake ma haifuwa, uwa ba ita ce da haƙƙin ta yi wa ƴaƴanka kayan sallah ba, ba ita ce da haƙƙin ta ciyar da ƴaƴanka ba, ba ita ce da haƙƙin ta biya wa yaranka makaranta ba. Kai ne da wannan ɗawainiya, kai aka haifa wa ɗan naka ne. A addinin musulunci ɗa na waye ne? Na uba ne. Mun gane ko? Eh, kai ne almauludi lahu, kai aka haifa wa ɗan, ita ta haifa, amma ɗan na waye? Naka. Mun fahimta? To tunda ko naka ne, shari'a sai ce to dole ka ciyar da su, ka tufatar da su, ka musu bukatunsu, haƙƙin tarbiyya duk yana kanka, gwargwado abin da za ka iya. Mafhum? To kaga wannan haƙƙin wato ciyar da su ɗin wajibi ne. To tunda mutum ya gagara sauke haƙƙi wajibi kuma akwai dalili sai ya ƙi abun nan bai sauke ba, ita matan babu laifi a kanta in ta bi hanyar da ya kamata wajen biya wa kanta bukatu da kuma ‘ya'yanta. Allah ya datar da mu. Wannan yana nuna mana wajabcin infaki ga iyali jama'a. Daraja ne, alkhairi ne. Duk hidimar da kake yi akan iyalanka kar ka ɗauka a banza yake tafiya. Duk abun da ka ciyar da iyalinka sadaka ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce hatta lukmatan taj'aluha fi fimra'atika, har loman da ka sanya a bakin matanka, ba wai kar ka kaddara ma wanda ka ɗauka ka sa da bakinka ba, a duk loman da ta ci, duk wani abu da ta yi na buƙata, Sadaka za a rubuta ma a littafinka. Mun gane wannan, jama'a? To in ka kula, kaga ai akwai alkhairi a wurin riƙe iyali, ko babu? Akwai daraja, akwai samun ɗaukaka, akwai samun sakamako mai girma. Mun fahimta? Kana ciyar da su, kana shayar da su, kana biya musu bukatunsu, kana ka ba su wurin kwanciya, ba su da lafiya kana treatment nasu, duk ibada ne, lada kake samu. Kar ka ke yi wai a matsayin al'ada, a'a, kana yi kana tunanin cewa haƙƙi ne da Allah ya ɗaura maka. Duk sanda kuma kake sauke haƙƙin da Allah ya ɗaura maka, ibada kake yi. Duk sanda kake ibada, lada kake samu da ɗaukakan daraja. Allah ta'ala ya dacar da mu. Wa an Tariq ibn Muharibin radiyallahu anhu qal: قدمنا المدينة فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم على المنبر يخطب الناس ويقول: يد المعطي العليا، وابدأ بمن تعول، أمك وأباك وأختك وأخاك، ثم أدناك فأدناك. رواه النسائي وصححه ابن حبان ودار القطني. وعن طارق ابن محاربي رضي الله عنه، an karɓo wannan hadisin daga Tariq, wato dan Muharibi, Allah ya kara masa Muharibi, Tariq Muharibi, ana masa nasba da ainihin Muharibi din kenan, wannan nasbarsa ce, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce: Qadimnal madinata, mun zo garin Madina daidai lokacin da fa'iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun alal minbar yaktubun nasa. Ɗarik ya ce mun shigo Madina daidai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke tsaye kan mimbari yana khutuba wa mutane, yana wa mutane khutuba. A cikin khutuban, inji Tarik, sai ya ji manzon Allah na cewa, wa yaqulu, manzon Allah na faɗi cikin khutubarsa yana cewa: yadul mu'ti al'uliya, hannun mai bayarwa shine sama kullum. Hannun mai bayarwa, hannun da ke badawa shine a sama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce: wabda biman ta'ul, ka fara da wanda kake nauyinsu ke kanka. Duk sanda za ka bayar, fara bawa wanda nauyinsu ke kanka, nauyin na wajibi. Man ta'ul mana wanda kake ɗaukan nauyinsu. Duk wanda nauyinsu ke kanka a shari'a, wajabcin ciyarwa, wajabcin kulawansu ke kanka, to ka fara da su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen bayarwa. Kar ka zama inuwar goruba ake cewa giginya. Mun fahimta? A ce ga iyalinka da yunwa kuma a ga kana kyauta a waje. Kar ka zama haka. Mun gane wannan, jama'a? Ga iyalinka da buƙata, sannan amma a can ana cewa kai mutumin kirki ne, a cikin gida ana cewa kai ba na kirki ba ne. Kar ka zama haka. Wabda biman ta'ul, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya buga misali, misalin waɗanda da su ya kamata ka fara duk wata kyautatawar ka, su ya kamata su fara gani, su ya kamata su fara cin gajiyarka kafin wani. Mafhum? Sai manzon Allah ya ce: ummaka, mahaifiyarka, fara da ita. Wa abaka, sannan mahaifinka. Wa ukhtaka, sai ‘yar uwarka mace, ya ko kanwa, ‘yan uwanka kenan mata a jumlace. Wa akhaka, da ɗan uwanka namiji ko ‘yan uwanka maza. Sun ma'adanaka, in ka gama da wannan duka akwai rara a hannunka, to sai ka tsallaka zuwa wanda ya fi kusa da kai a dangantaka, wanda ya fi kusa da kai a aminantaka, wanda ya fi kusa da kai a maƙwabtaka. Mun fahimta? Adanaka kenan. Fa'adanaka, na kusa da kai, sannan na kusa, sannan na kusa. To waɗannan misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Kaga a nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yadul muti al'uliya. To ashe duk sanda kake magidanci a gidan, kai ne waye? Shugaba. Kamar da Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, sai ce mai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ce mazaje su ne mai mastoci, masu gidaje, ma'ana shugabanni akan mata. Saboda me? Saboda abu biyu. Na farko, Allah ya riga ya fifita mazan akan mata, wannan daraja na farko kenan. Na biyu kuma, mazan suke mai ciyar da dukiyarsu, su suke ɗaukan ɗawainiyar matan. To ashe duk magidanci da ya zamana ba ruwansa da nauyin iyalinsa, Bai gama zama ƙawimun ba, bai gama zama wato ƙa'imun ala ahlihi ba tukunna, baka zama masta ba, shugaba ba. Yana daga cikin abin da zai mai da kai shugaba cikakke a gida, bayan darajar farko da Allah ya maka na kai namiji ne, kai shugaba ne akan mace, sannan kuma a ga kana iya ɗaukan ɗawainiya na iyalinka, to ka zama tsayayye kenan, ka zama maɗaukaki, ka zama shugaba kenan a gida ɗin. Mun fahimci wannan? Yadul uliya aw yadul mudi al uliya, haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda kake bayarwa, kake ciyarwa, kake tufatarwa, kake jinyatarwa, kake kaza, kake kaza, kake kyautatawa, to waɗannan abubuwa su ne za su mai da kai mai daraja, maɗaukaki. Mafhum? Duk sanda kuma mutum yake gazawa, yake gazawa kullum, to zaka ga hatta a iyalin. Shi yasa ka kula, mutum koda yana da shi, in bai ba wa iyalinsa haƙƙin da ya kamata, zare na shi ake yi. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Amma duk babunka, in kana iya ƙoƙarinka wajen ganin ka ciyar da iyalanka, wajen ganin ka abu na, sai ka zama mai faɗa a ji a ciki. Mun fahimta? Kuma ƴaƴanka da sauransu, in sun gane baka iya ɗaukar nauyinsu, baka damu da su ba, to sai ka zama dai a suna ne uba, amma kar ka ɗauka a idon su kai cikakken uba ne. Mun fahimci wannan, jama'a? Ubuwa cikakkiya shine yaro ya ga da ya ce wayo, zaka ce yaya. In maganan asibiti ne, ka sayo mai paracetamol ko in yunwa ko in cikin sa yayi kugu, ya ga ka shigo da leda an tafasa mai ya ci, ka zama uba cikakke kenan. Amma cikinsa na kugu, ka shigo empty, ka zo ka kwanta kai ma, ko ku yi ni tare a gida baka fita, ka zama rago irinsa, kuna tare, a'a, to akwai damuwa, ba za a samu cikakken fawa na ubuwa ba. Mun gane wannan? Dole mutum ya zama jarumi, ya zama me, ya zama tsayayye, da haka zai samu wannan darajan. Kuma ibada ce, akwai daraja, akwai samun ladagun Allah subhanahu wataala. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙirga mana, a wurin kirgin sai ya fara da uwa. Malamai suka ce da wannan da kuma dalilai, wani mutum ya zo ya ce ya Rasulallah, wani hadisi manzo Allah waje zai samu manzo Allah ya ce ya Rasulallah, wane ne ya fi cancantan wato biyayya ta ko kyautatawa ta? Manzo Allah ya ce babarka. Sai ya ce sai wa kuma? Manzo Allah ya sake cewa ummuka, babarka. Ya ce banda ita, daga ita kuma sai wa? Sau uku manzo Allah ya ce ummaka, babarka, har sau uku. A na huɗu manzo Allah ya ce summa abaka, sannan sai babanka. Da wannan malamai suka ce uwa ita ce tafi cancanta da me? Da kulawa da kyautatawa. Mun fahimta? A wurinka kai ɗa, ta fi bukatan taimakonka, ta fi bukatan agajinka, kuma ta fi cancantar tausayawarka kai ɗa. Mun gane wannan, jama'a? An ba ta haƙƙi har uku tukunna kafin mai waye, kafin uba. Mun fahimci wannan, jama'a? A wurin biyayya kenan, a wurin ɗa'a kenan, saboda irin ɗawainiya da take fama da shi da sauransu. Sannan sai baba, sannan kuma sai ƴan uwa. A ƴan uwa ma sai aka fara da mata, mu kula, saboda su ne masu rauni ko? Yanzu za ka ga idan kana da ƴan uwa maza da mata, matan ko da sun yi aure, kun rabu, kuna tare ko? Ko ba haka ba ne ba? Eh, saboda duk lokaci saga in yayi, in ma ziyara aka kawo dai, ka san kai ma dole ka motsa ko? In ka kai ziyara kai ma, kai har yanzu kai zaka motsa. In ka kai ka motsa, in aka kawo maka, ko ba haka ba ne ba? In abu ya taso kuma, in abun aka ga miji bai zai iya ba, wa za a juyo wa? Kuɗin, ko ba haka ba ne ba? To ita mace kullum haka ƙarƙashin dama namiji take. Mun fahimta? Ƙarƙashin namiji take. Shi yasa darajar mace da suturan mace dama abu uku ne. Mun fahimta? Na farko uba ɗin, iyaye kenan ko? Na biyu miji, sannan na uku ta tafi ramin kabarinta, shikenan. Duk macen da bata da uba, bata da miji, kuma ba mutuwa ta yi ba, tana duniya, to ka kula da ita, a fallashe take, asirinta tone ki. Mun fahimta? Kuma ko tana da kuɗi. Ko kun fahimci wannan, jama'a? Dole sai in akwai wanda ke tsayayye akan lamuranta, to a sannan ne za ta zama mace ɗin sosai. Amma duk sanda ita ce komai, to za ta zama mata maza ne, don kullum tana nan cikin maza, sai ka gagara bambance ta da maza ɗin. Kullum a firgice take, ko ba ka ba ne ba? Yanzu irin wannan firgita da mata ke yi a yanzu a zamani, ana ga wayewa ne, ta shiga nan ta fita nan, da ita da wacce take natse a gida ana kula da ita, wacce ta fi samun kwanciyar hankali? Ta fi samun kwanciyar hankali, ko ba shine ba? In dai an samu kulawan iyaye kuma miji yana riƙe da ta tsakaninsa da Allah, ba za ka haɗa ta da wacce wai ita ce za ta nemo Ta zo ta girka, ta zo ta sayo, ta yi waye, da wanda tana zaune a sayo mata, ko baka ba ne ba? In ta ce kaza, a zo a ɗauke ta a kai ta asibiti, in magani ne a kawo mata, in menene abinci a kawo mata, ko waye a kawo mata. Ba su haɗu ba, akwai bambanci. Ka gani? To a taƙaice shi sa sai aka ce yar uwa din, a ƴan uwan ma aka fara da mace a ba su kulawa, mafhum? Sannan sai ƴan uwa wato maza, sannan sai dangi na kusa da na kusa da na kusa. To haka ake so wurin tsarin kyautatawa. Idan za ka kyautata, ka fara da waɗannan kafin me? Kafin na nesa. Ka fara da na kusa kafin na nesa. Mun fahimci wannan, jama'a? Shi yasa Manzo sallallahu alaihi ya ce mafificin sadaka shine wanda aka yi shi an zahari ligina. Afdalu sadakati an zahari ligina, shine sadaka da aka yi ta an zahari ligina. Menene ma'anar zahari ligina? Kar ka ɗauki sadaka ka bayar sannan iyalanka su kwana da yunwa. Idan ka kawo, ba ta kawa ba ne. Mu fahimci wannan, jama'a. Ka ɗan samo rabin ka mudu na abinci, iyalanka da matanka da ƴaƴanka in suka dafa iya su za su yi maneji su kwanta. Sannan sai wani ya zo ya bara, sai ka hana su, sai ka ba wani. Ka kyauta ko? Sai lokacin sahabbai ne su ma iyakansu suke takaitawa. Mun fahimci wannan, jama'a? A iyakansu, in kai kaɗai ne sai ka hana kanka ka ba wannan, amma waɗannan haƙƙin su na kanka, ba za ka ɗauki haƙƙin su ka ba wani ba, su za ka fara da su tukunan. Fahimci bambancin abun yadda yake. Idan naka ne da za ka ci sai ka ɗauka ka ba wa wani, to wannan daban. Shi ma in za ka bayar ɗin, ka tabbatar kan ka bayar na kusa da kai ɗin su sun wadatu. Mun gane wannan, jama'a? In ya so kanka kana, to wannan shi kenan, magana ya ƙare. Ka yi wa yu'thiruna ala anfusihim kenan. Amma ba wai ka ɗau haƙƙin iyalanka ka bawa wani kuma ka ce ka yi takawa, ka yi tsoron Allah. A'a, ba wannan ake nufi ba. Mun fahimci wannan? Shi yasa manzala ce mafificiyar sadaka ko kyautatawa shine wanda aka yi shi bayan wadata. Na farko tukunna ka kosar da iyalinka, sannan waɗanda ma'ana dai haƙƙin wajibi ke nasu ke kanka, sannan sai ka fara da na wato taɗawu'i na gefe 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 gurgudun yadda Allah ya sare maka. Abinda hadisi yake nuna mana kenan. Wani hadisi Imamun Nasa'i ya yi rawaito shi, Imam Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi, haka Imam Daraqutni wato ya ce hadisi ne sahihi, Imam Albani shi ma inganta hadisin. Wa ana Abi Hurairah ta qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu wa la yukallafu min al'amali illa ma yutiqu, rawahu Muslim. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisi na Abi Huraira, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu, abinda ka mallaka, bawanka ko baiwarka, to ka sani wajibi ne ka ciyar da shi, wajibi ne ka tufatar da shi, kai mai gidansa. Mun fahimci wannan, jama'a? Sannan a wurin aiki da zaka sa ya maka, shari'a ta ce wala yukallafu min al'amali illa ma yutiku. Kar ka ɗora masa aiki wanda ba zai iya ba, ka ba shi aiki daidai wa daidan da zai iya. Kar ka kallafa masa aiki da zai wahalar da shi, aiki da ya fi ƙarfinsa, don yana bawa kamanta yana da rai, don yana bawa kamanta ɗan adam ne, ka yi ta ainihin azabta shi turu awu dare ba hutu, abunan yini ba hutu, ba haka ba ne. Manzo sallallahu alaihi ya ce ka ba shi aiki gurgudun me yadda zai iya. Kai hatta dabba da Allah ya mallaka maka, wajibi ne ka ciyar da ita, ka shayar da ita, sannan kuma ka ɗora mata aiki daidai abin da za ta iya. Kar ka ke ɗora mata overload, sai ka zama almumbat, sai a waye gari an yi hasara biyu, an yi biyu babu. Mun fahimta? Sannan kuma hatta dabba in Allah ya ɗora maka, ya mallaka ma ita, in ka barta da yunwa Allah zai kama ka, belle kuma me ɗan adam. Mun fahimci wannan? Belle ɗan adam. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana daga cikin haƙoƙin waɗanda infaki ke kanmu, in Allah ya mallaka mana su, hatta bayi, in Allah ya mallaka ma shi dole ka ciyar da shi, kar ka bar shi ya tafi tsirara. Sannan duk aikin da zaka sa shi kuma me, ka sa shi daidai abun da zai iya. In ka yaka ka zama mutumin kirki, ka zama nagarcecce kenan. Shi yasa Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mu duba yadda manzo Allah ya zauna da bayinsa sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan, jama'a? Mu duba yadda bawansa ke kwatanta mana, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, Zaidu ya zauna sama da shekara 10 yana hidimtawa annabi, Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma Annabi bai taɓa masa tsawa wai kan wani abu da bai yi ba, ya ce kai me yasa ba kai abu ba? Ya ce wallahi bai taɓa gani ba, ba ma shi ba, bai taɓa ganin Annabi ya yi wa wani tsawa ba wai don abun aikin da bai yi ba, ce me yasa ba kai ba, ko kuma kuskuren da ya ce me yasa kai abu kaza. Ya ce Annabi bai taɓa haka ba. Ya ce sai dai idan akwai abun da ya kamata a ce ka yi sai ba ka yi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ga kana da damar zai ce ina ma wani da kayi abu kazan nan mana in zai yi. Da Allah ku duba, ina ma da kayi abu kaza. Mun fahimci wannan jama'a? Haka ya kwatanta a kazan nan ka aida baka yi shi ba. Duk yadda abu yayi abun da kuskure baya mai tsawa, sai da kazan nan da ba a yi da ba haka aka yi shi ba, shikenan an gama. Da Allah haka muke yi. Allah ta'ala ka ba mu ikon koyi da manzonka sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana ƙara nuna mana irin nau'ukan waɗanda Allah ta'ala ya ɗaura mana ko yake ainihin wato infaƙin suke kanmu, hatta bayi, mana har wanda Allah ya mallaka ma shi, to ka tabbatar da ɓangaren ci da shi, ka ba shi abin da ya kamata ya ci, sannan sutura ka masa, sannan kuma ka ainihin kiyaye haƙƙin hatta aikin da za ka ɗora masa, ka ɗora masa abin da zai iya. Wani hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Hakim bin Muawiyah al-Kushairi an abihi qala qultu ya Rasulallah ma haqqu zawjati ahdina alai qal an tud'imaha idza da'imta wa taksuha idza taksaita. Al-hadis wa taqaddama fi ishrati nisa. Hadisi daga Hakim dan Muawiya Bakushairi daga babansa ya ce Allah ya kara masa yadda. Qultu ya Rasulallah, shi da kansa ya ce ya zo gun Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, ma haqqu zaujati ahadina alaihi ya Rasulallah, menene haƙƙin matan ɗayanmu a kansa? Mutum yana auren mace, menene haƙƙinta akan miji? Ma'ana ne haƙƙin mace akan miji? Allah ya faɗa mana Qur'ani walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'rufi ko walirrijali alaihinna darajatun. Allah ya ce su matan suna da irin haƙƙi, suna da haƙƙoƙi akan ku ku maza, kwatankwacin yadda Allah ya ɗora haƙƙoƙin ku ku maza akan matan, to su ma fa matan naku suna da haƙƙoƙi akan ku. To wannan sai ya zo yana tambaya shi ya Rasulallah, menene haƙƙin matan ɗayanmu a kansa? To ga bayani daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan misali yayi mana hadisin, ya ce na farko na daga haƙƙin mace akan mijinta an tuɗimaha iza da'imta, in ka ci ka tabbatar ta ci. Mun fahimta? In ka ci ka tabbatar me yawa. Idan ka karya to ka tabbatar ita ma ta karya. In ba ta karya ba to ya zama kai ma baka karya ba. Kun zama daidai kenan ko? In ka samu na rana to ita ma ta samu. In ya zama na bata samu ba to kai ma baka samu ba ne. In ka samu na dare to ita ma ta samu. In bata samu ba to ya zama kai ma baka samu ba ne. Kenan in kaɗan ne iya wanda zai, wato kaɗan ne ka samu, kar ka zauna ka ci ka cinye ita ka barta da yunwa. Duk kaɗan ɗin da ka samu ɗin ka je a ci tare. In kaga ka ci kai kaɗai a nan to ya tabbata ta zama na ita ma ka bar mata ta ci nata a can. Abin da ake nufi kenan. Mun fahimci wannan? Kar ka barta da yunwa kai kana ƙoshi. Mun fahimci wannan matsala ɗin? Mafhum? E to wannan kuma kar ya bayu zuwa ga yadda wasu suke fassarawa. In mutum ya zo yana ɗan shan shayi bayan ita ma ko ba wai ka barta da yunwa ba ce to ita ai bata sha shayi ba, ba haka ake nufi ba. In dai baka barta da yunwa ba, ta samu na safe, ta samu na rana, ta samu na yamma, to ba a ce duk abun da ka ci sai ta ci ba, haka ake nufi ba. Kada kai zamana kana ƙoshi ita tana yunwa, shine ake nufi. Mun fahimci wannan? Kuma hakan ai da yawa ana yi ko? Akwai wanda da yawa zai bar gidansa ba zai iya ba su cefene ba, baya ba su, ba bai da shi ba. Menene ma'anan ba bai da shi ba? Don zai iya fita waje ya ci mai kyau mai tsada ya ƙoshi, su kuma ya bar su da yunwa. Haka na faruwa. Akwai maza masu yin haka, wannan zalunci ne, wannan zalunci ne. Manzo sallallahu alaihi ya ce na daga haƙƙin mace akan miji in ka ci to ta ci. Sannan wa taksuha izakta saita, in ka tufatu to ita ma ta tufatu. Kar ka barta tana tafiya cikin tsumma, kai kuma kullum yan ganka a waje wane mutum, sai a ɗauka in an je gidanka watakila za a ga abun daban, sai an je kuma a ganta wata kamar wata tsohuwa cikin tsumma. Kar ya zama na haka. Yadda ake ganin ka fes, To iyalinka ma ya zama kana musu gwargwadon yadda Allah ya hore maka. Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizqahu falyunfik mimma atahu Allah. Gwargwadon yadda Allah ya sare maka kake suturanka, to kai wa iyalanka. Mun fahimta? Ai abun akwai gazawa a ce kai ne kuɗin kullum in ka fita gaye gaye, amma an je gidanka sai a ga kaman ba gidanka ba ne. Haka na faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa da yawa. To wannan ba daidai ba ne ba. Ma'ana kai iya ƙoƙarinka wajen ganin iyalanka sun suturtu, sun ƙoshi gwargwadon hali, sun samu tarbiyya. Ta haka ne kuma za ka iya control ɗin gidan. Ta haka ne magananka za ta zama ana amfani da ita a gidan. Ta haka ne za ka iya gindaya ka'idodi a bi, za ka hana a hannu. Mafu? Amma in kana zalunci, to Allah zai sa sai ya cire kurjininka a idon hatta iyalanka, sai ya zama ba za a ji magananka ba, ba za ka hana a bari ba, ba za ka sa a yi ba. Kaga aiki ya lalace kenan, baka zama mai gida ba kenan. Mafhum? To wannan kenan. Manzo Allah ce tudimaha iza ta'imta wa taksuha iza saita. Wannan ka'idodi yana nuna mana irin haƙoƙi na iyali a kanmu. Allah ya datar da mu. Mala ya ce alhadis wa taqaddama fi ishratin nisa. Mun karanta hadisin a bayani a cikin babi na ishratun nisa a baya. Wa an Jabir radiyallahu ta'ala anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallama fi hadisi hajji fi hadisi alhajj bitulihi qala fi zikrin nisa wa lahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Akhrajahu Muslim. Hadisi daga Jabir, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Jabir ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi alaihi salatu wassalam, fi hadisi hajji, fi hadisi hajji bitulihi, ya zo a cikin hadisi mai tsawon nan wanda ya maganan hajjin bankwanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun farkon aikin hajjin hatta huɗubar da manzon Allah ya yi wato a Arfa, wanda aka ainihin rubuta. To a cikin wannan huɗuba na manzo sallallahu alaihi wasallam wa mutane, daga cikin abubuwan da ya musu jan hankali akai da wasici akai, akwai maganan mata a ciki ko? Manzon Allah ya ja hankalin mazaje a cikin wannan huɗuba tashi, ya ce ina ainihin game ku da Allah dangane da mata, ina gama ku da Allah dangane da mata, ku kiyaye haƙƙinsu, ku kiyaye haƙƙinsu, fa innahunna awanun indakum. Su matan nan ribatattu ne, ma'ana fursunoni ne a hannunku, amanar Allah ce, kamar wanda an ciyo su yaƙi ne, yanzu suna na a matsayin fursunonin yaƙi a hannunku. To ku kiyaye wannan amana, kar ku ci ta. Annabi sai da ya ci jan hankalin mazaje a wannan ranar. To daga cikin abin da ya faɗa a wannan ranar, Jabir ya kawo a wannan hadisi cewa walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Mata na daga haƙƙoƙinsu akan ku ya ku mazaje, rizquhunna, ku azurta su. Menene rizquhunna? Ku ciyar da su. Mun fahimta? Menene rizquhunna? Ku shayar da su. Menene rizquhunna? Ku ba su gun zama. Mun fahimta? Sannan wa kiswatuhunna bil ma'rufi, ku musu sutura, sutura kuma ta ainihin wato zahiri, wato ta hissi da kuma ta ma'anawi, duka ku musu wannan sutura. Menene ma'anar hissi da ma'anawi? Ku musu sutura na zahiri wanda yake da an ga matarka, ko mu ce matanka, bara ta zama cikin tsumma ko wulaƙance ba. Mafhum? Gurgudun alhali kana da yadda za ka yi ka kyautata mata. Sannan kuma ta ka zama suturanta, cewa kai sirrinta ne, duk wani abu naku na sirri ya zama kun ɓoye shi a tsakaninku. To irin waɗannan abubuwa duka haƙƙoƙin mata ne namu a kanmu. Amma nawa nawa muke fitowa a majalisa mu zo muna ta faɗan sirrin matatinmu ko gazawan matanmu ko rashin kirkin matanmu ko kaza kaza. Wannan ba mu riƙe haƙƙin ba kenan, ko ba haka ba ne ba? Kamar da su ma haka ake yi, ɓangare biyu ɗin duka mun samu matsala. Haka ne, mace za ta je cikin ƙawaye ko baƙi ce ta faɗan sirrin mijinta. Haka kuma mu ma mazan, ya ga mutum ya zo a majalisa muna ta faɗan sirrin matanmu, ai ba ta da kirki, ai kaza ma ce, ai kaza ce, ai kaza ce. Ba daidai ba ne, mu gyara. Allah ya gafarta mana. Manzo sallallahu alaihi a wannan ranar ya ja hankali da yawa. To daga cikin jan hankalin da yayi akwai magana haƙƙin mata, cewa a ba su haƙƙinsu ta hanyar azurta su, ma'ana ciyar da su da kuma shayar da abun nan, tufata su, kar a bar su da yunwa, kar a bar su su tafi babu sutura a wulakance. Wannan hadisin akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya fito da shi.
Wanda shi ma yana nuna mana haƙƙi na infaki akan iyali. Wani Abdullahi bin Amr radiyallahu ta'ala anhuma qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut. Rawahu an-Nasa'i wa huwa inda Muslimin bi lafzin an yahbisa amman yamliku qutahu. Hadisi daga Abdullahi dan Amr, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare su, shi da babansa Amru, dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kala Abdullahi dan Amru ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kafa bil mar'i ithman, ya ishi mutum aibu, ya ishi mutum laifi, ya ishi mutum zunubi, an yudayyi a man yaqut, a ce ya wulaƙanta wanda yake ciyarwa. Matanka kana da yadda za ka yi ka bata ta ci ta ƙoshi, ka barta ta kwana da yunwa, wannan ya isa aibu, ya isa a ce wani mai aibu, ya isa laifi, ya isa abun zargi. Mun fahimta? Ƴaƴanka wanda ciyar da su wajibi ne akan ka, ƙananu, sannan kana da yadda za ka ciyar da su, ka hana musu abinci, wannan ya ishi mutum aibu da zunubi. Iyayenka gajiyayyu wanda haƙƙin ciyar da su ke ya hau kanka saboda sun gajiya, ya ishe ka aibu, ashe yau sun kwana da yunwa, kana nan kana da abun da zaka ba su. Kafa bil mar'i aiban an yudayyi aman yaqut, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a ce gazawa ne, kaskanci ne, mun fahimta, koma baya ne a ce mutum yau wai ya gaza ciyar da iyalinsa saboda ragwantaka ko saboda mako ko saboda wani dai abu ne na dalili wanda ba wai babu ba, ba rashin lafiya ba. Mun fahimta? Wannan aibu ya kai aibu kenan, abun zargi ya kai, ba babu ba, wannan ya isa aibu, wannan ya isa laifi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tsaya kan wannan hadisi insha Allah ta'ala sai darasi na gaba. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.